Assalamu alaikum. Wannan shine part 9 na cikakken jerin bidiyoyinmu akan yadda ake samun kuɗi da Quotex Broker. A yau za mu yi live trading session kai tsaye, inda zan nuna muku yadda nake yanke shawara akan kowane trade. Ba kawai don nuna muku riba kaɗai ba ne, har ma da hasarar da na yi. Domin trading ba nasara ba ce kawai zalla. Kana cin nasara kaɗai ne a trading idan har ka iya sarrafa risk management da kuma strategy ɗaya mai ƙarfi. A cikin wannan bidiyon zan ke nuna muku dalilin da yasa na shiga trade da kuma me yasa na fita da abubuwan da nake dubawa kamin na yanke shawara. Bari mu fara, ku kalla da kyau domin ku koya. So ainihin confirmation ɗinmu da za mu nema yayin nemo signal ɗin up direction su ne waɗannan abubuwa. Abu na farko, za mu tabbatar da cewa moving average yana tafiya a ƙasan candlesticks ɗinmu kamar yadda kuke gani. So idan kun duba, za ku ga cewa moving average already ya jima yana tafiya a ƙasan candlesticks ɗinmu, wato price candlesticks ɗinmu sun jima suna tafiya a saman moving average. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da za mu duba shine za mu tabbatar da cewa stochastic oscillator green line da percent K da percent D sun yi crossing juna kamar yadda suka yi a nan wurin. So percent K da percent D dole ne su yi crossing juna. Wannan yana tabbatar mana da cewa kasuwa za ta ci gaba da tafiya sama. So make sure kuma an samu wannan a ƙasa da 20% na stochastic oscillator. To sai setup ɗinmu na uku. Setup ɗinmu na uku da za mu duba shine MACD line ɗinmu, gashi nan green ɗin nan, ya hau kan signal line. Yayin da MACD line ya hau kan signal line kamar yadda kuke gani a ƙasa, muna expecting ɗin histogram shi ma ɗin, waɗannan dot dot ɗin na jikin MACD histogram, ya nuna mana a sama, wanda yana hoping ɗin cewa muna hoping ɗin cewa kasuwa za ta ci gaba da tafiya up direction. So waɗannan su ne abubuwan da za mu duba yayin da za mu shiga trade a up direction. So sabida haka yana da kyau, guys, ku mayar da hankali sosai a wannan wurin. So sabida haka abin da za mu yi yanzu shine, kamar yadda kuke gani a nan wurin, mun samu moving average mu yana tafiya already. So tunda moving average yana tafiya a ƙarƙashin candlesticks, wannan setup ne mai kyau. Lalle wannan setup ne mai kyau, alamun setup ne mai kyau, yana tafiya successfully a ƙarƙashin su. So and then abu na biyu da nake so ku duba shine stochastic oscillator. Stochastic oscillator yanzu haka yana ƙoƙarin crossing, wanda yana below 20%. Sai kuma MACD. MACD shi ma ɗin yana ƙoƙarin su yi crossing tsakanin MACD line da signal line. So wannan shine abin da muke gani kuma abin da za mu tsaya mu lura da shi. So sabida haka a halin yanzu kasuwa ta fara bearish, sun fara, wato sellers kenan, sun fara losing strength. Daga nan kuma buyers za su karɓi kasuwan to the up direction. So sabida haka a halin yanzu muna kan live account, and then idan kun duba za ku ga cewa already da akwai wasu trade da aka riga da aka buɗe. So abin da nake so, ko da a trade ɗinmu na gaba, ina so ku kalli waɗannan abubuwan, wato difference. Wannan difference is very very important a abin da damu je yi. Difference is very important. Difference, kallon difference is better than kallon candlesticks ɗin ma. So sabida haka yana da kyau ka ringa ganin difference between nawa, ina aka buɗe kasuwa, wato opening, ina aka buɗe, and then close, ina aka rufe. Waɗannan suna da matuƙar mahimmanci. So waɗannan open time da close time is very important. And then ga price ɗin nan waɗannan. So and then ga ainihin price ɗin wanda kasuwa take nunawa. So sabida haka, guys, ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu yana da kyau mu jira patiently, mu jira har kasuwa ta zo mana level ɗinmu. So wannan shine yasa ake nuna muku cewa dole trader ya zama yana da haƙuri.
So sabida haka yana da kyau mu jira patiently. Kamar yadda na yi bayani a farko, moving average yana ƙasa da kasuwanmu, wato candlesticks ɗinmu kenan. Stochastic oscillator is about to cross between, yana ƙoƙarin yi crossing between percent K da percent D. Sai kuma suna ƙoƙarin crossing ne below wannan line, which is below 20% level ɗin nan suke ƙoƙarin su yi crossing. So wannan babban setup ne mai kyau sosai da sosai. Duk da na kalla cewa buyers ɗin ba su da strength sosai, amma a yanzu suna ƙoƙarin su regaining strength ɗinsu da already suka riga da suka losing. So sai kuma MACD line ɗinmu, mu tabbatar da cewa MACD line ya yi crossing signal line. Green ɗin nan a MACD ya hau kan red ɗin nan. So daga lokacin da ka samu wannan setup ɗin, za mu jira histogram confirmation ne, then candlestick confirmation. Daga nan sai mu shiga da amount of kuɗin da muke ganin za mu shiga da shi. So kar ku manta, za mu shiga da 5 minute timer ne. So sabida haka mu jira kasuwa patiently mu ga abin da zai faru. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu kasuwa already ya riga da MACD line ya riga da ya hau kan signal line, sannan kuma ga histogram ya fito guda ɗaya, sannan stochastic oscillator already ya riga da ya yi crossing below 200, below 20 level ɗinsa. And then bugu da ƙari bayan haka, moving average yana tafiya a ƙasansu. So sabida haka a halin yanzu kyakkyawan lokaci ne da ya kamata a ce mun yi placing ɗin a position ɗinmu to up direction. So amma yana da kyau ka jira patiently wannan candle ɗin ya rufe and then before ka buɗe kasuwa. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu zan saka $100, sannan kuma zan shiga da 5 minute, sannan candle ɗin saura mana 2 minute ya closing. Let's go. So guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu na shiga kasuwa, Sannan kuma ga kasuwa already yana reading. Kamar yadda kuke gani, muna minus, yanzu mun shiga plus. And then ku lura da wannan difference ɗin. Wannan difference ɗin shine is very very important ka ringa kallonsa, saboda zai tabbatar maka da how many saura nawa ka samu difference tsakanin inda ka shiga trade da kuma inda kasuwa take a yanzu. So yanzu haka muna bayar da kusan 20 to 30 differences. So sabida haka yana da kyau mu jira patiently mu gani. Masha Allah, trade yana tafiya successfully. Yana da kyau mu jira patiently again and again, sai mu ga menene abin da za a yi. So sabida haka guys, kamar yadda kuke gani, successfully setup ɗinmu sun gama cika ma. Na farko, MACD line ya hau kan signal line. Na biyu, stochastic oscillator ya zo shi ya yi crossing percent K, ya yi crossing percent D a ƙasan 20 ɗin nan. And then bugu da ƙari, moving average shi ma ɗin yana tafiya a ƙasan su. So guys, bari mu je mu a domicin mu sake ƙara wani abu. So abin da nake so mu ƙara shine mu gwada ƙara backtesting wannan strategy mu ga yadda yake aiki. So guys, kamar formulan da na faɗa a baya shine, na farko, moving average yana tafiya a ƙasan wannan price ɗin, number one. Number two, and then stochastic oscillator ya yi crossing below 20. Sannan number three shine MACD line ya yi crossing, ya hau kan signal line. Sannan bugu da ƙari an samu histogram. Wannan is good time to ka shiga kasuwa a up direction. Ka shiga kasuwa up direction, ka irga candle guda biyar, ka fita a kasuwa. So wannan kaga mun ci wannan trade ɗin guda ɗaya. So mun ci wannan a under up direction, number one. And then bugu da ƙari, bara mu sake nemo wata setup ɗin mai kyau. So guys, kamar yadda kuke gani, ga another setup. Duk da wannan setup ɗin ba ta da wani kyau sosai saboda bai wani ba da space sosai ba a ƙasa. So kamar yadda kuke gani, definitely kasuwarmu tana tafiya ƙasan saman moving average. Sannan bugu da ƙari, ga MACD line ɗinmu shi ma ya crossing, ga histogram ya fito. Duk da kasuwan ba ta da kyau, amma still good time ne da ya kamata a ce mutum ya yi entrance a nan wurin, and then ka irga candle guda biyar, maybe ku zo ku vice versa. Then wannan ka kaddara ma ka sa shi a lose, sabida ba wai ina nufin wannan strategy 100% yana aiki 100% ba, amma mene, yana aiki gaskiya a lot. So sabida haka wannan strategy na creating muku shine especially mutanen da suka supporting ɗina a baya, idan za ku iya tunawa, musamman saboda ku na daina posting a TikTok a halin yanzu. Na tsaya ma da posting a TikTok a halin yanzu saboda ku, saboda na zo na nutsu na koya muku wannan strategy da na haɗa a halin yanzu. So guys, wannan shine trade ɗinmu na biyu kenan. So and then in kun duba za ku ga cewa shi ma dai still winning ne a nan wurin, saboda already automatically a nan wurin da aka shiga kasuwa after wannan confirmation ɗin 1 2 3 4, a daidai nan kasuwa za ta yi closing. So around wannan ko wannan, so da ku iya samun riba, da ku iya samun hasara. To amma ku bar shi a matsayin hasara, mu je zuwa na gaba. So ku counting ɗin wancan a matsayin hasara, that means ka yi winning ɗaya, ka faɗi ɗaya. So mu je a na gaba. So na gaba shine wannan trade ɗin. Idan kun duba za ku ga cewa already kasuwa tana tafiya a ƙasan moving average ɗinmu, and then bugu da ƙari ga stochastic oscillator ya zo shi ya yi crossing a nan wurin a ƙasa, sannan kuma muna under 20%. Sannan bugu da ƙari MACD line shi ma ya hau kan signal line, sannan kuma mun samu wato histogram guda ɗaya a nan. That means daidai saitin nan wurin za mu shiga trade a up direction. So mun shiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, boom, mun samu winning biyu, loss ɗaya. So that means yanzu muna da winning biyu, loss ɗaya. And then bugu da ƙari ga another one shi ma ɗin, idan kun duba, wanda shi ma ɗin vice versa suke da wancan. Idan ka ga lines ɗin sun yi close, wannan sun yi close, bara mu duba trade ɗinmu na farko da muka shiga. So guys, kamar yadda kuke gani, recently ga mu nan muna under closing, mun yi closing profit guys.
Mun yi closing 65 difference. Idan kuka duba za ku ga gashi nan, ga receipt ɗin nan, ga transaction ID, trade ID, sannan ga opening, ga close, ga difference ɗin, ga time da date, duka ga su nan. So alhamdulillah guys, mun yi winning wannan trade ɗin. Then za mu je zuwa na gaba. So kamar yadda kuke gani, definitely kasuwa tana tafiya a saman wannan moving average akan USD BDT. So kamar yadda kuke gani, recently gashi nan kasuwa tana tafiya ta sauko down trade, wanda hakan yana nuna ta zo retracement. So saboda haka a halin yanzu ga stochastic oscillator ya yi crossing juna automatically. So percent K ya yi crossing percent D. Sannan the next abin da za mu duba shine MACD line ɗinmu yana ƙoƙarin ya hau kan signal line. So saboda haka waɗannan abubuwa ne guda uku da nake ganin is very very important a ce na nuna muku a halin yanzu. So saboda haka kamar yadda kuke gani, recently ga kasuwa tana moving, sannan kuma tana nuna cewa sellers ɗin da suke danna kasuwa to wannan level ɗin a halin yanzu ba su da wani ƙarfi sosai, sannan kuma buyers za su iya taking place a kasuwan. So saboda haka a halin yanzu in kun lura da kyau, za ku ga cewa MACD line yana ƙoƙarin ya hau kan signal line. So saboda haka ku lura da kyau, ku lura da kyau. Sannan histogram yana ƙoƙarin bayyana. So saboda haka a halin yanzu sun yi crossing, ga histogram ya bayyana. So saboda haka za mu jira sai wannan candle ɗin ya ƙare. Yayin da wannan candle ɗin ya ƙare, idan a green ya ƙare, so za mu shiga kasuwa to up direction. Idan kuma ya yi failing ɗinmu, so za mu tsaya mu jira kasuwa. So kamar yadda kuke gani, recently gashi nan yana ƙoƙarin moving. So saboda haka mu jira patiently mu ga menene abin da zai faru. So saboda haka a halin yanzu gashi saura masa 21 second. Sannan kuma za mu shiga ne da 5 minutes, sannan kuma da $100 investment kamar yadda muka shiga trade ɗinmu na ɗazu. Sannan bugu da ƙari gashi nan a live account. So wannan live account muke a halin yanzu. So saboda haka a halin yanzu bara mu jira, ga kasuwar mu ta ending, za mu iya shiga a up direction right now. So guys, kamar yadda kuke gani, na shiga a up direction. Sannan kuma za mu iya dubawa difference ɗin. Ga difference ɗinmu yana 3, yana 3 a halin yanzu. Sannan kuma ga 6, yana 3 to 6 a halin yanzu. Sai yanzu yake ƙoƙarin haurawa 10. Gashi ya wuce 10, 15, kasuwa ta miƙe. So kamar yadda kuke gani, recently mun yi amfani da abu nawa ne? Mun yi amfani da abu uku ne. Na farko, moving average ɗinmu yana tafiya a ƙasan kasuwanmu kenan na farko. Abu na biyu, stochastic oscillator mu ya yi crossing juna a ƙasa, sun yi crossing juna a ƙasa, wanda hakan a ƙasan 20 kenan, 20%, wanda hakan yana nuna mana cewa a halin yanzu kasuwa ta shirya a domicin tana overbought, ta shirya a domicin ta tashi sama, which is kasuwa tana arha kenan. To sai kuma MACD line ɗinmu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu ya confirming mana cewa kasuwa still za ta iya tafiya sama. So sabida haka waɗannan confirmations ne da muka samu daga cikin waɗannan indicators ɗin. Sannan a halin yanzu muna minus 19, 20, gashi nan muna minus 30 and above. So between 20 to 30 and above. So kamar yadda kuke gani, already yanzu haka kasuwa tana nuna mana. So bari mu sa ido mu ga menene abin da zai faru a kasuwa.
Alhamdulillah, masha Allah guys, kamar yadda kuke gani, recently mun yi closing kasuwa a riba, duk da mun sha wahala sosai da sosai. So guys, kamar yadda kuke gani, mun samu difference na 30%, which is 30 difference. So mun samu difference na 30. Sannan bugu da ƙari, idan kun duba za ku ga cewa already da a trade ɗinmu a baya mun samu 65, wanda wannan yana tabbatar mana da cewa alhamdulillah muna cikin profit tsamo-tsamo. Sannan idan kun duba za ku ga cewa ga live account ɗinmu recently. Sannan kuma insha Allah yayin da na yi the next trade ina, in Allah yadda, akan downtrend, zan nuna muku successfully kamin mu ending wannan gabaki ɗaya season na wannan bidiyon. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku withdrawal completely. Na gwada komai a cikin wannan bidiyo sun. So guys, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kuma Allah Ubangiji ya bada sa'a a trade ɗinku da kuke yi. Sannan wannan shine ainihin breakdown na yadda za ku yi trading wannan strategy from the beginning till the end. Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya taimaka. So saboda haka guys, mu haɗu a na downtrend. Za mu je mun zuwa setup na downtrend a bidiyon mu na gaba. So saboda haka a halin yanzu wannan shine step by step breakdown na yadda muka yi trade mu. So da farko mun yi na USD BRL, which is ga receipt ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan shine trade ɗinmu na USD BRL. Sannan kuma wannan shine receipt ɗinmu na USD BDT. Idan kuna son koyon yadda ake amfani da indicators don samun riba mai yawa, shiga Telegram channel ɗinmu don samun free signal da cikakken koyarwa. Kuma ku yi rijista da link na Quotex da ke description don samun VIP mentorship.